Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Fulanin Daji. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana share. Fulanin Daji kashi na 7. Abba ya ce, "Ka bar ta mana, ai ta fi waɗanda suka yi halin ko in kula da ni." Ahmad ya daka musu tsawa, "Ku shashashen ina ne da za ku ga ubanku ku tsaya kuna kallon sa?" Amina ta ce, "Ina yini?" Abba a fusace ya ce, "Da ban wuni ba za ki ganni, shaƙiya kawai." Ya galla ma uwar tasa harara. Abdallah ya rusuna ce, "Abba, barka da zuwa." Ya amsa ba yabo ba fallasa. Hajiya ta taɓa baki ta ce, "Yaya, barka da wuni." Abba ya ce, "Barka dai." Mahmud ya shirya tsaf tun da asuba ya bi jirgi sai Sokoto, daga nan ya shiga mota zuwa Wajaki. Yana kaiwa kai tsaye, bai tsaya wata wata ba, ya tari dan acaɓa sai dajin Fulani. Amma me ya gani? Amma me ya ga ya ba dai an rushe dajin, ko tsuntsu babu, ballantana dan adam. Oh gosh, da ya kai kansa da ya dafa kai, bin dajin yake da ido, yanda aka fara foundation a gurin da alama gidan mai za a yi babba. Ina zan ganta? Wa zan tambaya? Haka ya baro dajin rayuwar shi a jagule. Kusan 4 ya iso gida, wayar shi ya janyo kira Ahmad, ya gaya masa cewa akwai matsala. Ahmad ya ce, "Ta me fa?" Mahmud ya ce, "Yanzu daga dajin Fulani nake, na riske har an tada su kai, in taƙaice maka har an kasafa gurin ma." Ahmad ya ce, "Haba dai, yanzu me abin yi?" Ahmad ya ce, "Shine dalilin kiran ka, nima ban san abin yi ba." Ya ce, "Ni yadda na ji an ce za a gina musu gidaje, amma ban yi zaton har an tada su ba, ko dai ƙarya ce?" Ahmad ya ce, "Wannan kuma sai ka binciki newscaster, kaga ina da abin yi yanzu." Ya kaje katse wayar tasa. Mahmud bai damu ba da halin ko in kula da Ahmad ɗin ya masa ba, burinsa ya ga halin da su Joda suke a ciki. Shin wane ne Ahmad ne? Ahmad Alhaji Usman shine mahaifin Ahmad da uwarsu Marganya Sara, wadda suke kira da Umma. Alhaji Usman ɗa ne ga Alhaji Zubairu, wanda ya tashan kuɗi a zamaninsa. Ya rasu ya bar musu ɗimbin dukiya lokacin Dad na jami'a inda yake karatun government. Musa shine babban su wanda suke kira da Abba, sai Dad Alhaji Usman kenan, sai kanwarsu Zainab wadda ke aure a Keti, ‘'ya'yanta uku, Rufaida, Yasir, sai Muniba. Rufaida ta girma tana SS2 a yanzu. Abba Musa yana da ‘'ya'ya guda uku, Anta Aisha, sai Anti Nana, sai ƙaramin su Jalal. Dukkaninsu sun yi aure a cikin Kaduna. Jalal kuwa yana Toki gurin karatu inda yake karanta business. A wani bincike da Sudan suka yi Sudan, a nan ya haɗu da Umma, suka ƙulla soyayya kafin ya dawo ya nemi izinin auren ta aikuwa. A take aka bashi saboda kirkinsa. Yana zuwa gida ya sanar da 'ya'yan nashi Musa aka Musa yayan nashi Musa. Aikuwa cike da murna ya saka musu ranar zuwa. Ba a ɗauki dogon lokaci ba aka je neman auren, aka sa auren wata 6 daidai kare ya kamin ya kare bayan ya ƙara karatunsa. Yana kammalawa ko da ya dawo har Abba Musa ya haɗa lefe ya gyara masa gidansa. Alhaji Usman ya matuƙar murna da hakan. Cikin sati 3 aka saka biki, an yi komai lafiya, amarya ta tare gidan mijinta da ke unguwar Maitama. Zamansu suke lami lafiya, ko gardama bata taɓa haɗa su ba da mijinta. Haka take bin Abba Musa tamkar mahaifinta da matarsa. Bata yi shekara ɗaya ba ta sami ciki, gidan kowa murna yake yi da samun cikinta. Bayan shekara ta juye ne ɗanta kyakkyawa tamkar ɗan Indiya. Aka sha biki sosai, aka sa masa Muhammad, shine suka mai da shi Ahmad. Umma bata sake haihuwa ba. Alhaji Imran, wato mahaifin Hajiya, ya umarci Dad da ya auri yarsa tunda haihuwa ta tsaya wa matar tashi. Haka ya daure ya aure ta, ba dan ya so ba, sai dan kawai baya iya jayayya da shi a matsayin shi na aminin ubansa. Ko da Dad ya zo ma Umma da wannan zancen, sai ya ga ta yi murna sosai, hakan ya sa hankalinsa ya kwanta. Hajiya ta shigo gidan cike da isa daga dara, sam ba ta ganin girman Umma. Haka za ta yi ta yi ma Umma habaici. Da yake Umma ba mai son fitina ba ce ba, sai ta banza da ita, amma sam Umma ba ta ɗaukar raini, ga zuciya kamar me irin ta Fulanin usuli.
Hajiya ta samu ciki sai murna take yi, tana ƙananan zancen. Umma kuwa bata ko bi ta kanta ba. A haka har ta haifi ɗanta namiji, wato Abdallah. A lokacin Ahmad na da 6 years, sai da Abdallah ya yi shekara 4 sannan ta sake haihuwar Amina. Daga nan ita ma haihuwar ta tsaya. Shekara ɗaya da haihuwar Amina, Umma ta haifi Hafsa, har an cire ran samun haihuwar. Hafsa ta taso cikin so da ƙaunar yayanta Ahmad. School kaɗai ke raba ta da shi. Umma ta rasu ta bar Hafsa na da shekara 5 a duniya. Ba ƙaramin taɓuwa da ta yi rashin Umma ba, sai dai ya barwa mai duka komai. Ahmad ya taso tun yana yaro da shegen girman kan tsiya, ga miskilanci har na tsiya, uwa uba ba mai hana shi ƙudurinsa. Abin da ke damun mahaifiyarsa kenan. Yana ƙare school ya je Pakistan karatu, a can ya ƙare duk karatun nasa. Haka suka taso da Mahmud tamkar tagwaye, sai dai hali ba guda ba. Mahmud kaɗai ke iyawa da Ahmad da sai kuwa ƙanwarsa Hafsa. Mahmud ya yi karatun shi ne a Mumbai a cikin ƙasar India, saboda haka lokaci-lokaci suka ziyarci juna, kasancewa babu nisa tsakanin Pakistan da India, kusan ma ƙasa yanki ɗaya ne. Sun yi sa'ar fito da kwali mai kyau tare da aikinsu a hannu. Ko da Ahmad ya dawo daga karatu, har Hafsa ta fara college. Hajiya na matuƙar tsoron Ahmad. To ranar da mahaifiyarsa na da rai ta gaya mata magana, Ahmad ya ɗauko cup ɗin glass ya watsa mata shi, haka kuma ya dinga dukanta da kujera. Da ƙyar uwarshi ta raba shi da ita. Uwa uba karatun da ya yi na soja shine ƙarin baƙin ransa, kullum fuskarsa a tamke. Idan dai kin ga dariyar shi, to yana tare da ƙanwar shi Hafsa, wanda a duk lokacin da ya kalli ƙwari idanunta yakan tuna mahaifiyarsa. Ahmad na da shegiyar zuciya, amma mai ɗaya sha da ya sha Everon milk drink zai dawo normal. Ya tsani kai masa laifi ka ba su haƙuri, ya fi buƙatar ka bar shi da ɓacin ransa, domin ba sa haƙuri tamkar kana da laifi ne a gurinsa. Abdallah kuwa babu abin da ya koyo a India illa shashanci da shaye-shaye, sai bibiyar mata. Haka ma Amina tana ɗan taɓawa, ma'ana ta faye soyayya zamani, wato romantic love. Hafsa kuwa ba ruwanta, daga Islamiyya sai school ɗinsu, ba ta sauraren kowa, kowane saurayi, duk da ana ce mata sai dai ta mutu son Mahmud, amma ba ta bari ya gane ba. Sai dai bata san tuni Ahmad ya koma tasharta, ya kamo tasharta ba, ya dai sa mata ido ne kawai. Mahmud yana da kama da Ahmad, farin su ɗaya, sai dai Mahmud ya fi haske, Ahmad kuwa ya surka da ja. Karatun da suka yi a India sun ɗauki al'adunsu da dama, example barin suma sai dai ya yi retouching ɗinta, amma baya cirewa, sai kuma ta dace da fuskar tasa. Dogo ne mai faffaɗan ƙirji, yana da dogon hanci da ƙaramin lips wanda suke pink sosai kamar an saka musu lipstick. Sama Ahmad baya saka manyan kaya, zai iya shekara bai saka manyan kaya ba. Ko ranar Friday sai dai ya saka jallabiya fara. Akwai shi da son kamshi ga tsantsanin tsiya. Akwai shi da kyamar mutane. Bai ɗauki mace a bakin komai ba, ba ruwansa da sha'anin mata. Shi a duniya bai da wanda ya tsana irin wanda ya ce yana son sa, ko a gurin aikin suka je kowane mention to kuwa ko kwamishina ne na tsaron na tsoron Ahmad saboda sauran zuciyarsa. Akwai lokacin da gardama ta haɗa su da wani kaftin, abin ya fara ya ba wa Ahmad haushi, ya ƙi sakar masa. Bindiga kawai ya fidda ya harbe su a ƙafa. In dai a gurin aiki ne suke, to kowa kafa kafa yake da shi. In kuwa a gida ne, bel ke aiki. Amina ta sha dukan shi har ta gode Allah. Yau tun safe Baffa ya tashi da ciwon kafarsa. Gashi yana son fita kiwo amma ba hali, tun yana daurewa har ya fara nishi. Gwaggo ta ce, "Baffan Joda, lafiyar ka kuwa? Yau sai na ganka kamar baka jin daɗi ne." Da ƙyar ya iya furta kafar shi. Gwaggo ta gigice a ruɗe ta je ta sami Haɗi ta gaya masa. Ya ce mata shi bashi da kuɗin kai shi asibiti. Gashi nan garin babu ita, babu itace sai daji, ballantana gwaggo ta je ta masa magani.
Haka ta ci gaba da zama da shi har ya fara kasa, domin kuwa baya iya tashi, komai ita ce take yi masa. Ga kafar har ta fara ɗoyi, domin kuwa ruwa take fitarwa, abun ba kyan gani. Gwaggo ta fita a titi tana neman taimako, amma da ƙyar ta samu wanda ya bata 200, ita ma kuwa gurin cin abincin gari da ciki gurin cin abincin gari da shuga ya ƙare. Ko da kuwa duk ta Joda kuwa duk ta bi ta rame, ba ta cin komai, sai dai ta saka mahaifin nata a gaba ta yi ta kuka. Haka za ta rungume gwaggo su ta kukansu. Joda da bakar zuciya ta fita daga gidan, ganin yadda aka wulaƙanta uban nata, da zumma za ta yi aiki ko na menene ta samu kuɗi. Shago shago take bi tana leƙawa tana neman taimako, amma babu wanda ya taimaka mata, sai dai a kora ta. Har ta juya daga wani katon shago na 'yan cosmetic, sai ga wani babban mutum ya faka da katuwar motarsa. Tana daga gefe laɓe tana share kwallonta, sai da ya gama siyayyarsa sannan ya ce, "Yarinya, me ke damun ki kike kuka?" Ƙara fashewa ce da wani irin kukan ta ce, "Wai ku cikin gari baku da imani ne? Baku da tausayi? Zuciyarku busasshiya ne?" Shi ya sanya mutumin ya ce, "To wai me aka yi miki ne haka?" "To ba baffa na ba ne ba, bashi da lafiya, kafar shi na ruwa, ta yi ƙaruwa kamar hularka, amma na rasa mai taimaka mini mai kai shi gurin bokayen Turai." Mutumin ya aza a dariya da ya yi dariya ya ce, "Bokaye kuma?" Mai shagon ya ce, "Alhaji, wannan fa 'yar daji ce, dubi kayanta ma da kwalliyarta." Joda ta fusata, shi bai taimaka mata ba amma ya zo yana zagin ta kuma. Dakuwa ta yi a ƙasa ta ɗauko ƙaton dukawa ta yi a ƙasa ta ɗauko ƙaton dutse ta jefa masa, aikuwa sai ga glass ɗin gurin ya fashe. Mai shago ya ce, "Babbar lallai, wallahi sai an biya ni ko na kai ki station. Mahaukaciyar banza." Joda ta ce, "Uwarka ce mahaukaciyar." Alhaji kam ya tsaya sororo yana kallon ta ya ce, "Ya haƙuri Mannar, zan biya, ka san Fulani da zuciya." Alhaji ya biya shi kuɗinsa, kuɗin 30,000, ya ce wa Joda, "Ki biyo ni a mota na, za mu je gidana in shirya, sai mu zo a ɗauki baffan naki a mota a kai shi asibiti ko?" Joda ta yi shiru tana kallon mota ta ce, "Ni zan jira ka a nan." Ya ce, "A'a, ni ba zan dawo nan ba, zan iya mantawa ma." Ta kalli mai shago ta ce, "Don Allah bawan Allah, ba komai idan na bisa?" Manir ya murmushi, lalle wannan yarinya akwai wautar Fulani a cikinta. In ba haka ba sai da ta gama masa rashin kunya sannan yanzu ta zo tana tambayar shi. Ya ce, "Ba komai, ai halin shi ne ya taimako." Cike da tsoro Joda ta bisa a motar, shi kuma sai murmushin mugunta yake mata. Sai da suka hau titin bypass sannan ya ɗauko wata foda ya shaƙa mata. Bata sake sanin inda kanta yake ba sai bayan wasu awanni. Sannan ta farka ta ganta a cikin wata motar ta daban, ba kowa a ciki, a wani katon fili gurin mai kyau. A hankali ta buɗe idanunta, ta ga ana buɗewa a shiga, ta ji shigam. Ta inda ta ga ana buɗewa a shiga ta ji shigam, aikuwa ta dinga bubbuga motar da ƙarfi Allah, amma ina, ba mai jinta. Ahmad ya shirya ya ɗauki Hafsa suka je ɗauko Dad. Ƙarfe 4 ta buga, ya kalli Hafsa ya ce, "Dad ya iso." Aikuwa sai ga jirgin su ya sabka. Aka gama duk wani shirye-shiryen da za a yi. Ahmad ya ce, "Sister, sai fa sun kai 30 minutes kafin su fito." Hafsa ta ce, "Abin haushi wallahi, bari in ɗan sha ice cream." Ta fita ta siyo ice cream ɗinta, ta tsaya jikin nata. Ta tsaya jikin wata mota tana sha gab, ta ji ana dukan motar. Jiyowar da za ta yi ta ga Joda kamar ta yi hauka, fuskarta duk ta yi ja. Ice cream ɗin da ke hannunta ta yada da ta sheƙa da gudu sai gurin Ahmad ta ce, "Bros, this mota akwai yarinya a ciki, da alama sato ta akai, saboda da ganinta irin Fulanin nan ne na daji, fuskarta duk kwalliyar hauka ce." Ahmad ya ce, "A ina mu je?" A tare suka fito daga motar ta nuna masa. Ahmad ya yi dannar gambon har ya gaji amma ya ƙi buɗewa. Dole ya mata nuni da hannunta da ta janye ya fasa glass ɗin, amma ta ƙi. Sun kai kusan minti 10 amma ta ƙi janyewa. Ahmad kuwa ya fusata. Hafsa ta ce, "Bros, me zai hana ka ɓalla kambun?" Ya galla mata harara. "Kafa ta ƙarfe ce da za ta buɗe wannan gambun?" Hafsa ta ce, "Za ka iya, bros, Ka gwada mana. Tsaki ya ja mata, hannunsa ya saka a aljihun wandonsa, ya ciro bindiga ya saita daidai gurin key ɗin ya harba. Tuni gambun ya buɗe yana fitar da wani hayaƙi. Hafsa ta karasa cikin mota, ta ga yarinya a kwance, ta ce, "Bros, ta fa suma." Ya ce, "To me zan mata kuma a yanzu?" Hafsa ta ce, "Mu taimaka mata mana." Ya ce, "Wannan kuma sai in ke zaki, babu wani dalili da zai sa in taɓa wannan najasar." Hafsa ta gyaɗa kanta ta ce, "To ba ni key ɗin motar, zan kai ta hospital." Ahmad ce, "You are a mad. A cikin mota na zaki saka wannan ƙazantar?" Hafsa bata sake cewa komai ba. Ta ciro wayarta ta kira direba, ta ce masa maza maza ya kawo mata mota a airport, tana jira. Nan da nan kuwa sai gashi ya kawo mata. Ta saka Joda a cikin mota, ta yi wa Ahmad sallama, ta wuce da ita. A ta asibiti kuwa Joda sai da ta ɗauki long time sannan ta farka, tana ta kakkama jikinta, tana faɗan, "Daga za ka taimake ni sai ka kawo ni gurin cire kai." Hafsa ta riƙe ta tana faɗan, "Ba shi bane ba, kalle ni." Suna haɗa ido Hafsa ta ji wani irin shock, ita ma kuwa Joda. Da sauri kowannensu ya janye idanunsa. Joda ta ce, "Don Allah waye ke?" Hafsa ta ce, "Idan kin ci abinci zan gaya miki." Joda ta ce, "Ina wannan makashin yake?" Hafsa ta ce, "Waye makashi kuma?" Joda ta ce, "Wanda yake yawo da bindiga mana." Hafsa ta kyalkyale da dariya ta ce, "Kin taɓa ganin sa ne?" Joda ta ce, "Wallahi kuwa." Hafsa ta ce, "A ina?" Joda ta ce, "A dajinmu." A nan ta ba ta labarin faɗa wata kogi. Ita kanta Hafsa ta tsorata, amma ta san Ahmad zai iya wannan. Hafsa ta ce, "Yayana ne kuwa, soja ne shi, soja ne shi. Ya isa ya kawo shi, shi yake jawo da bindiga saboda tsaro da ceton jama'a. Yanzu ba gashi ya cece ki ba?" Joda ta ce, "I kam." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu lafiya.